Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayar da umarnin toshe layukan waya waɗanda ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. Masu garkuwa da mutane sun yi awon gaba da mutane 22 a Kaduna ƙasa da awanni 24 bayan da babban sufetan 'yan sandan Najeriya ya kai ziyara. 'Yan sanda a Jigawa sun kama mutane biyar da ake zargi da aikata garkuwa da mutane da kuma fashi da makami. Mayakan Boko Haram 10 tare da 'ya'yansu sun miƙa kansu ga jami'an tsaro tare da ajiye makamansu. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Litinin 3 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Afrilun shekara ta 2022 miladiya. Da fari kanin labaran kuka je, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Da fatan an sha ruwa lafiya. Hukumar kula da jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta ce a halin da ake ciki ta gano mutane 200 daga cikin waɗanda suka ɓace yayin da aka kai wa jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna hari a makon da ya gabata. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa da shugaban hukumar ya fitar a yau Litinin. Sanarwar ta wato wadda ta ƙarin haske ce akan abin da ke faruwa dangane da harin da aka kai wa jirgin ƙasa a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Hukumar ta ce a halin da ake ciki akwai mutane 22 waɗanda ba a gano ba har yanzu, yayin da aka tabbatar da cewar harin ya rutsa da mutane 362. Hukumar ta tabbatar da cewar mutane takwas ne suka mutu yayin da ake ta kiran wasu lambobi sama da 160 na mutanen amma ba a ɗaga waya. Sannan ta ƙara da cewa tana ci gaba da gudanar da bincike tare da tattara bayanai akan harin waɗanda aka kai, wato waɗanda aka kai a makon da ya gabata. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce mayaƙan Boko Haram ne suka kai harin bom kan jirgin ƙasan a Kaduna. Wasu da ake kyauta zaton masu garkuwa da mutane ne sun yi garkuwa da mutane 22 a unguwar Maji da ke garin Jere a jihar Kaduna. Masu garkuwan sun shiga ƙauyen a daren jiya Lahadi da misalin ƙarfe 11 na dare. 'Yan bindigan sun afka cikin ƙauyukan ɗauke da manyan makamai kamar bindigu ƙirar AK-47 tare da yin awon gaba da mutane, ciki har da wasu mata guda biyar. Hakan ta faru ne ƙasa da awanni 24 bayan da babban sufetan 'yan sandan Najeriya Alkali Baba Usman ya ziyarci Kaduna a dangane da harin jirgin ƙasa da aka kai. Wani mazaunin garin ya tabbatar da cewar 'yan bindigan sun shiga garin sanye da kayan sojoji kuma suna da dama suka shiga garin. Sannan 'yan bindigan sun shafe fiye da awa guda a garin tare da bi gida-gida suna ɗauko mutane a cikin gidajensu. Jami'an tsaro a jihar ba su ce komai a dangane da harin da aka kai a daren jiya wayewar yau Litinin ba. Har yanzu mutane na jimamin yadda aka kai harin bom kan jirgin ƙasa wanda ya ɗauko mutane daga wato Abuja zuwa Kaduna. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wasu mutane biyar da ake zargi da hannu wajen yin garkuwa da mutane. An kama mutanen da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma yin garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar ne ya bayyana wa manema labarai hakan yau Litinin. Ya ce an kama mutanen su biyar kuma ana zargin su da aikata fashi da makami da kuma yin garkuwa da mutane a jihar waɗanda aka yi a lokuta daban-daban. Daga cikin waɗanda aka kama akwai Yusuf Wakili wanda aka fi sani da Rago, sai Tahir Zango da Sabo Abdullahi wanda aka fi sani da wato Sabo Gara, sai Suleiman Garba da aka fi sani da Manu Dogo, sai Inusa Jibril. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ya ce a halin da ake ciki suna ci gaba da samun bayanai daga ɓangaren waɗanda aka kama. Sannan kuma za a miƙa waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar an kammala bincike a kansu. Masu kallon muka da kuma ta kuna kallon labaran Matashiya TV, za ku iya bayyana mana ra'ayinku ko kuma ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Kuna da damar bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @MMatashiya.
Ko ku karanta labaranmu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan sako.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar sadarwa a Najeriya NCC ta baiwa kamfanonin layukan waya umarnin datse hanyoyin kira ga duk layukan da ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. Hukumar NCC ta sanar da haka ne a wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na Twitter. Ta ce ta baiwa kamfanonin umarnin datse layukan ne daga yau Litinin. Sanarwar haɗin gwiwa da hukumar sadarwa da hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista suka fitar. Hukumomin biyu sun bayar da umarnin toshe dukkanin layukan da ba a yi musu rajista ba ko kuwa ba a haɗa su da lambar ɗan ƙasa ba. Matakin wato da hukumomin biyu suka ɗauka na toshe layukan wayar zai bayar da damar kiran layukan waɗanda aka toshe, amma layukan da aka toshe ba za a iya amfani da su wajen aika kira ba. Gwamnatin tarayya ta ce a halin yanzu ta yi wa mutane miliyan 78 rajistar ɗan ƙasa. Sannan an haɗa layukan waya miliyan 125 da lambar ɗan ƙasa. Matakin da gwamnatin ta ɗauka na haɗa layukan waya da lambobin ɗan ƙasa an yi ne da nufin daƙile ayyukan 'yan ta'adda da suke cin karensu babu babbaka a Najeriya, musamman arewaci. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta fara gudanar da bincike akan wani hari da 'yan bindiga suka kai garin Tsafe ranar Lahadi. Rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigan sun shiga wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, sannan suka hallaka mutane uku, ciki har da ɗan kwamishinan al'amuran tsaro na jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu shine ya sanar da haka a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai yau Litinin. Ya ce tuni aka aike da manyan jami'an sashen gudanar da bincike garin domin gudanar da bincike akan harin da 'yan bindiga suka kai.
Kwamishinan 'yan sandan jihar ya miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda abin ya shafa tare da shan alwashin zaƙulo waɗanda suka kai harin. Sannan ya ce za an aike da jami'an tsaro yankin, kuma zai a ci gaba da gudanar da hakan domin tabbatar da tsaro, musamman a yankunan da ake fuskantar hare-hare 'yan bindiga a jihar Zamfara. Daga jihar Borno kuwa, mutane 10 daga cikin mayaƙan Boko Haram tsagen ISWAP sun mika kansu ga jami'an tsaro. Mayakan su 10 da 'ya'yansu biyar sun mika wuya a gaban bataliya ta soji ta 151 da ke Banki a ƙaramar hukumar Bama ta jihar. Mutanen sun miƙa kansu a ranar Lahadi tare da miƙa makamansu ga jami'an tsaron. Daga cikin makaman da mayaƙan suka ajiye akwai bindigu ƙirar AK-47 da bindigar harbo jirgin sama, sannan harsashi mai yawa. Tuna aka fara gudanar, wato aka fara baiwa tubabbin mayaƙan Boko Haram kulawa daga ɓangaren lafiya, tare da fara bincike domin samun wasu bayanai daga ɓangaren su. Hukumomi a Najeriya sun bayyana cewar mayaƙan Boko Haram dubbai ne suka ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga jami'an tsaro, waɗanda aka fara koyawa wasu daga cikin sana'o'in dogaro da kai. Duka-duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Amina Tahir Muhammad, Khadija Ahmad Ahmad, Murtala Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.